Assalamu alaikum warahmatullah, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah ya yarda zan yi mana bayani a taƙaice menene Binance da kuma yacce ya kamata a yi Binance da kuma yacce ake samun kuɗi da Binance. In Allah ya yarda a wannan bidiyon zan yi bayani dalla-dalla. Sannan kar ka manta fa, a cikin Binance ana yin mining, ana siyan miner a riƙa mining. Kuma idan baka iya trading ba ma, ana yin copy trading. To in Allah ya yarda a cikin bidiyon nan duk za mu yi bayani me copy trading, miner ya za ka siye ta, ya za ka riƙa yin mining, shin ma da riba ko babu riba. Don Allah ya yarda a wannan bidiyon za mu yi bayani. A farko ka fara yin liking ɗin bidiyon nan, idan kana da tambaya ka min ita a comment section. In ba ka da tambaya kai min comment da done ko yes. Sannan kai wa 'yan uwa da abokanan arziki a sharing ɗin wannan bidiyon a su ma domin su gani su amfana. Farko dai abin da zan ce, Binance exchanger ce kamar ragowar exchangeoji, ko in ce ma ta fi ragowar exchangeoji da yawa, domin Binance it is trusted, tana da users da yawa, don ta fi Coinbase, ta fi OKX, ta fi exchangeoji da yawa. Gaskiya Binance ta fi su, don coins Binance ba ta yin a listing ɗin coins na banza, sai a yi coins ma wasu su gama sharafinsu a Binance ba ta yi listing ɗinsu ba. To Binance tana ɗauke da duk wani abu da ake yi a crypto, duk wani abu da ka san ana yin sa a crypto, a Binance tana yin sa. To misali, ya za a yi ka samu kuɗi da Binance? Misali, ana iya samun kuɗi da Binance ta hanyoyi kamar da za ka ce kamar harkar trading, misali trading. To misali kai da baka san me trading ba, to ba ma yi magana trading ba, kasuwancin crypto kenan ba ma yi ba. Bari mu zo misali maganar Binance Pay. Wannan section ɗin na Binance Pay shi kamar ka ce sun ƙirƙire shi ne domin biyan kuɗi haka da waye online. Su Turawa haka suke, kamar wani wallet ce suka ƙirƙira ta Binance. To wannan Binance Pay ɗin, idan ka shiga Binance Pay a yanzu yanzun nan da nake maganan nan, in ka shiga naka daga cikin Binance ɗinka ba is verified, an yi verifying ɗinta, ka je ka gwada, za su baka dama kai sending, ina tunanin 0.01 ne, $0.01 za su baka dama ka tura shi zuwa account ɗinka, zai zo zuwa cikin Binance ɗinka, balance ɗin nan naka shi ne zai zo. To wannan transaction ɗin da kai za su baka $0.2. Kaga kusan ₦200 kenan ko 200 da wani abu, tunda dalar ma ta tashi. To za su baka a yanzu in dai ka je ka gwada wannan abin da na gaya ma zai yi. Sai kuma batun mining da na ce ana yi a cikin Binance. To ana yin mining a cikin Binance, amma miner siyanta ake. Misali nan ɗin nan da aka ce cloud mining. To a cloud mining a nan ne za ka ga inda wannan miner take. Ka tsaya ka gani, kar ka sai miner baka ga wannan bidiyon ba, sai ka ga bidiyon tukuna, sai ka ga me zan ce game da miner. Miner gaba ɗaya kuɗinta $8 ne da ɗigunguna. Za a yi kwana 90 ana wannan mining ɗin. Me za a yi mining shine wannan adadin na BTC, ga shi nan 0.0000181. Za a yi kwana 90 ana yi. To abin da nake so ka sani shine za ka buga adadin wannan BTC ɗin da za su baka na 0.0000181. In ka buga shi sau 90, in ka buga shi sau 90, ka ga ya kawo maka a wannan dala 8.82, in ka ga ya wuce da riba, to ka iya siye. Idan ka ga babu riba, kada ka siya. Ba wai ina baka shawara ne akan ka siya ba, ina gaya ma cewa to a cikin Binance ma ana yi. Kada misali rawar ƙafa ta kai ka kaje na wasu na 'yan damfara ka siya, to a Binance ma za ka iya yi. Wannan shine bambancin. Binance yardajiya ce, amintacciya ce a harkar crypto, an aminta da ita. To kada misali ka ga an kama wani abu shi yin irin wannan a wani wajen da ba ka yadda da shi ba, baka san me ingancinsa ba, ka je ka shiga ka yi. Saboda haka in ma za ka yi, to gashi a Binance, za ka iya yi a Binance. To wannan shine. Sai mu yi baya sai wannan staking. Staking shi hanya ce misali ta za ka kulle coins ɗinka zuwa wani adadin lokaci, za a gaya maka adadin ruwa, kuɗin ruwan da za su riƙa baka, tunda ruwa ake bayarwa. Wannan shine maganar gaskiya, ba za mu tsaya a rufa-rufa ba. Sai wannan earn inda suka ce samu, shi ma dai ruwan ne dai, kulle zantukan ake yi, ruwa ne ake bayarwa. Gashi nan kowane coin da adadin percentage ɗin da za ka samu Earning ɗinka, ma'ana ruwan da za su baka idan ka kulle shi. Misali, ina da Ethereum, zan iya zuwa nan a wajen earning ɗin nan, ina duk wani coin da nake da shi zan shiga nan in sa shi. Menene dalilin haka? Me amfanin haka? Allahu a'lam. Amma dai in ka kulle shi za a baka ruwa. Sai trading bot. Shi trading bot wani kamar ka ce bot ne, robot ne, za ka saita shi zai riƙa maka trading. Za ka saita robot ya rinƙa maka wannan trading ɗin. To kaga kai da kanka baka wannan ba, ta yaya za ka ba robot? Ni dai ba zan ba robot ya mun trading ba. Amma in ka shiga su da kansu za ga suna ta gaya ma cewa ka kula fa, wannan abu risky ne. Shin ka yadda? In baka suna ta gaya maka cewa dai ka zama ready akan cewa za ka iya rasa kuɗinka at no time, shine magana. Sai kuma copy trading. Shi copy trading shi ma a hanya ce mafi sauƙi da za ka yi trading. Ba kai za ka yi trading ɗin ba, bayarwa za ka yi amma trading ɗin. To yaya ake wannan copy trading ɗin? Mafi yawanci a ciki za ka ga traders ne waɗanda an yi verifying ɗinsu. Shi ita Binance kenan ta yi verifying ɗin waɗannan traders ɗin, za su riƙa bayar da dama ana investing a su, ana sa musu kuɗi. Misali, wannan zai ce mafi ƙarancin abin da za ka sa masa shine $20. In ka sa $20, da abin da yake yi to tare kuke yi. Amma idan ya gama, in asara ya yi ta shafe ka, in riba ya ci ta shafe ka. Riba kuma yana saka ta, wasu za ga 10%, 20%, 30%, ya danganta da mutum. Wani tunda dai ba sa yin zero, dole za ga abin da ka saka, misali in ka saka dala, misali $20, to duk ribar da aka ci a wannan $20 ɗin yana da 30% ko 20% shine. Sai kuma nan fiat, normal kuɗi ne da aka iya sa. Nan kuma spot, ma'ana spot trading. Sai kuma nan learn and earn, wai ka koya kuma ka samu, ma'ana wai ka koyi, za su koyar da kai kuma za ka samu wani abu. Shi kuma wannan kawai dai hanyoyi ne za su riƙa gaya maka opportunities, damammaki da suke a cikin harkar crypto da sauransu. Sai kuma nan airdrop. Akwai airdrop idan kana cikin shi yasa nake cewa Binance ka sa idonka sosai. Ba wai kawai da ka buɗe Binance ya zan sa kuɗi ya zan, a'a, me zan koya idan na buɗe Binance? Duk wani abu da baka sani ba, ka tsaya ka koye shi. In ka iya, to ka huta. Sai referral. A referral ana ba da kuɗi gaskiya. Don sai in ce a harkar wannan referral ɗin shine hanya ma mafi sauƙi da za ka samu kuɗi da Binance ba tare da ka saka ko biyar ba. To ta yaya za ka samu kuɗin ba tare da ka saka ko biyar ba? Shine idan waɗanda ka gayyato sun saka kuɗi, dama ina tunanin tsari ne suka bayar ko kuma in ce sharuɗɗa ne guda biyu suka bayar. Ga sunan sharuɗɗan. Ga shi nan: refer friends, get 100 USDT trading fee credit each. Idan ka yi referring ɗin, ka tura, misali ga shi nan step one, share your referral link with friend. Za ka tura wa abokananka referral link. Wannan referral link ɗin ka tura musu, idan duk wanda ya rijista ya saka daga $50 zuwa sama, za ka samu $100 wacce za ka riƙa trading da ita. Za ka samu $100. Ita ba wai cirewa za ka yi ba, ba wai cirewa za ka yi ba, trading ake yi da ita. In kai trading, duk ribar da ka samu za ka iya cirewa. To ko da a ce misali tsayawa kai ka koyi yadda za ka yi trading, ko da a ɓangaren demo ne daidai gwargwado ka iya, ka gayyato abokananka da 'yan uwanka suka iya, in dai sun iya, ka gayyato su suka saka kuɗi, ko da a ce misali dama kai ka gwada a demo a sanction ka ɗan ƙware, to in suka saka kuɗi, duk wanda ya je ya saka $50, to za a tara ma, za a baka $100 wacce za ka yi trading da ita, wanda abu ne in Allah ya yarda mai sauƙi. Yanayin adadin dubawarka da shigarka da nazarinka, adadin sauƙin da zai zo maka da ribar da za ka riƙa samu. Sabida haka wannan ba wai wani abu ne na tayar da hankali ba. Abu ne na abu a hankali. In dai kana so ka koyi Binance, za ka dinga bibiyar Binance ɗin ne. Duk abin da ba gani ba sai ka yi tambaya ka ce menene wannan, ko kuma nan gun ya ake, ko kuma ya ake yi. To shine hanya mafi sauƙi da za ka A koyi Binance. Na ga bidiyon yana ƙara yin nisa, bari mu tsaya a nan gurin. In Allah ya yarda a bidiyo na gaba za mu ƙara zaƙulo wasu hanyoyin waɗanda misali ake samun kuɗi da Binance a kyauta ba tare da ka sa ko biyar ba. Shi yasa ko da yaushe nake cewa kar ka sa, kar ka sa. Dalili shine idan ka rasa kuɗi ni ne wanda za ka zarga. To bana fatan haka, ni ma bana son zargi kowa. So nake mu ilmantar da mutane duka, mu cire wa mutane son irin waɗannan abubuwan na platform saka za ka ci kaza duka a daina. Ya zama na tarihi ma a arewacin Najeriya. Ya zama na duk mun zama mun san ma me muke, ba wanda zai kawo mana wani ko platform ya ce saka za ka ci kaza a take. A'a, magana ake ta ilimi da ƙwarewa da sanin da an kama abu ma ba sai an ce ma ana gaya ma wannan kaza ne za ka ci wannan abun damfara ne, ba zai yiwu ba. Tun daga coins nan ana gani na miliyoyin kuɗaɗe. Gashi nan BTC, gashi nan ga kuɗin nan miliyan 62 da dubu ɗari kaza kaza kaza. To wanda zai yi wannan ina shi ina platform. Saboda haka wannan shine ƙarshen bidiyon. In ka ji daɗin bidiyon ka danna mun like. Ko kana da tambaya, in ma ba ka da tambaya ga dai comment section nan za ka iya mun comment da done ko yes. Na gode, sai anjima.